Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin guda 100 a ranar 1 ga watan 12 shekara ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu a tashar mu ta Zandar TV Bentcard, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri namu, wanda za mu bayyana muku yadda jami'an tsaro na ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar suka yi nasara hallaka wasu 'yan ta'adda kimanin guda 100. Lamarin ya faru ne dai lokacin da 'yan ta'addan suka fito daga iyakar ƙasar Mali a yankin nan na Tilaberi a cikin gari a kusa da garin Tera, wanda aka samu masaniya lokacin da 'yan tawayen suka baro cikin ƙasar Mali inda suke wani shawagi suna ƙoƙarin kai wani babban farmaki ga fararen hula da ma wasu sojoji wanda suke kula da wannan yankunan. Ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaro suka shirya tawaga ta musamman suka kuma tari 'yan ta'addan wannan, inda aka ɗauki tsawon lokaci ana ɓarin wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wanda a cikin fafatawar da aka yi jami'an tsaron ƙasar namu na Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan tawayen kimanin guda 100 da kuma kama wasu da kuma ƙwato wasu kayayyakin makamai. Al'amarin da ya faru ne lokacin da sojoji kashi biyu suka yi wannan aiki, wanda sojojin sama suna sama suna aiki, haka zalika na ƙasa kuma suna bi ɗaya bayan ɗaya suna ma'amalantar wanda suke guduwa. Wanda jami'an tsaro masu aiki a sama, wato sojoji wanda suke aiki a sama, su ne suke tarwatsa sojoji, su ne suke tarwatsa 'yan tawayen ta ƙasa. Lokacin da kuma 'yan tawayen suka ga lokacin da sojojin ƙasa suka ga 'yan tawayen sun tarwatse, wanda suke ƙasa suna amfani da damar domin su ga sun kawar da su ga baki ɗaya. Ba shakka an sake ɗaukar sabon lumfashi kuma hankalin fararen hula yana ci gaba da kwanciya a yankunan da ake fama da matsalar tsaro a cikin ƙasar, musamman ma a yankin nan na cikin region ɗin Tilaberi, wanda shine yanki da rashin tsaro ya fi kamari a wannan 'yan lokacin, wanda 'yan tawaye suna shigowa daga mabambantan wajaje, wani lokaci suna fitowa daga ƙasar Chadi, wani lokaci kuma suna fitowa daga ƙasar Mali. Amma a halin yanzu ana shirya tawaga ta musamman wadda za ta kula da wannan al'amari, wanda tuni ma an shirya wasu tawaga ta musamman wanda bayanai suka yi nuni da cewa za a shirya sojoji wanda za su ringa shawagi a sararin samaniya a kusa da iyakokin ƙasar domin tabbatar da cewa wani mugun iri bai shigo cikin ƙasar ba ta wannan ɓangaren. Domin kuma ƙara ƙarfafa ma al'ummar da suke zaune a wannan yankunan su zauna cikin farin ciki da kwanciyar hankali da ma kuma kare ƙasa da dukiyar ƙasa da al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Ba shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a jinjina ma ƙasar jami'an tsaron domin irin namijin ƙoƙarin da suke yi a wannan cikin ƙasa da wannan kewayen.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 29 ga watan Jumada Ula, hijirar fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Disamba shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam 2024. Gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa a kowace sahiya ta Allah, inda a yau ma wasu 'yan ƙasa sun miƙa tasu gudunmuwa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Ga abin da suka ce bayan sun miƙa tasu gudunmuwar.
Yau mun zo daga Université Islamique, mu ɗalibanta ne, étudiant ne mu a troisième année d'administration générale. Me ake cewa? Excusez. Mun kawo taimakon mu, tallafi ga Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie don ci gaban ƙasa da ceton ƙasa daga cikin wannan hali. Mun kawo somkin 5000 francs, kuma insha Allah wannan zuwa ne na farko me za mu dawo da insha Allah da daga baya don mu ƙara contribuer ga wannan fonkin.
Ne kawo kuɗi na jika 8 na kawo. Prochainement mon 9 mille zan kawo jusqu'à 1 million.
Sunana Fatiya Abubakar Halidu, élève na ISP de Niamey. Mun zo ne yau mu kawo contribution mu Fonds de Solidarité. Muna kira ga 'yan uwanmu 'yan école da matasa su masu kawo nasu gudunmuwa saboda Niger ya ci gaba.
To wannan dai gudunmuwa ce da muka samu da wani ɗan kasanmu wanda ya ce bai so a faɗi sunan shi. To tayoyi ne ya ba da su 100, da jimillan kuɗi ya tashi miliyo 10.
Sunana Madam Fadima Alu, na zo da sunan kamfanin da ake ce ma bunƙasan mata da matasa. Waɗanga mata da kuka gani suka kawo taimakonsu da sunan mata da matasa suka zo. Sunan ƙungiyar tasu Ƙoƙari.
Ƙungiya 10 a cikinta. Jika 50 sun ka kawo da sunan matan da a can, da sunan kamfanin da ya koya musu wada ake ajiye kuɗi, wada ake tanadi, wada ake fatauci, har suka samu kuɗin da su ma suka kawo da a sa cikin babban asusun ga na ceton ƙasa da ake ce ma Fonds de Solidarité.
Aisa Musa daga jihar Balleyara Tagazar. Na zo a kan suna Union huɗu. Mun ka kawo gudunmuwanmu cikin aka ce zancen kasa ne. Kenan mu ma yanzu mun kawo gudunmuwanmu a cikin abun nan tahiya 'yan kasa. Mun kawo jika 60.
Nan ga da sunan Tabala ne muke magana. Tabala kuma cikin commune ɗin Tagazar take. Mata union ɗin da suka zo nan ga, union ɗin tana da groupement 15. Kuma kuɗin da suka kawo jika 75 ne. Suna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ubangiji ya sa ma biɗar tasu albarka da ya sa suka zo suka samu suka kawo. Ina ga magana da sunan ƙungiya da ake ce ma Andunya Kalsuru. Sun hito da département ɗin Tagazar, commune ɗin Balleyara, don ka anguwar da ake ce ma Agu. Mata sun kawo jika 30, su ma sun kawo nasu taimako ga wannan babban asusun nan da ake ce ma Fonds de Solidarité. Union Tabiban daga Balleyara suke, département ɗin Tagazar, anguwar da ake ce ma Agu. Sun kawo sakun wake, rabin saku da ke ɗauka tiya 25. Kuɗin kuma in aka jimilta za su tashi jika 13 da dala 50. Kuma wancin wannan sun ba da jika 20 kuɗi. Kenan suna gode ma ƙungiyarsu, kuma suna gode ma shugabannin ƙasa gaba ɗai wadda aka saba faɗi. Allah ya saka musu da alheri.
'Yan jarida kuma sannunku da ƙoƙari. Allah taimaka, Allah saka da alheri. Kuma kiran da zan ba da, Hajiya la présidente Hajiya Raki Musa, sai ki ɗarma, ki ƙara shan magani. Mene shan magani? Saboda a gaba ne, yanzu ne abun ya fara. Kenan tsayi zaki tun da kullum ke fara da haka. Duk ƙungiyoyin da sun ka zo sai an gwado président ɗin Fonds de Solidarité tare da mata. Kenan kun ga yanzu ne an ka fara. Wannan kayan da kuke gani da muka ce muku wata baiwa Allah ce ta ba da su gudunmuwa, kayan ta fannin kayan likita ne wannan kayan. Ta ba da su nata gudunmuwa kuma ba ta gai sunanta ba. Kenan Allah saka mata da alheri.
Ni ne Hadiza Haruna. Mu ne 'yan ONG Murnan Mata na commune huɗu, mun ka taru mun ka zo mun kawo Fonds de Solidarité kinmu na Labu Sannino. Mun kawo jika 50 na commune 2, commune 3, commune 4, commune 5.
Babbar jami'ar 'yan sanda, Kwamishinan Zuwaira Hassan Hausaize, mai kula da kare hakkin mata da yara, na ci gaba da wayar da kan al'umma akan cin zarafin da ake ma mata a gidajensu na aure da kuma marasa galihu. A yau tawagar ta isa a unguwar Poudrière ta cikin commune ta uku ta nan birnin Yamai. Ga Abdulrahman Sidi da ƙarin bayani.
Dangance da kwanakin nan 16 da aka ware da zumar wayar da kan al'umma a fanni iri daban-daban na ganin cewa an samu al'umma na gari, matasa na gari, masu kishin ƙasa, masu neman gyaran gobensu da za su bayar da tasu gudunmuwa wajen gina wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan ne yasa sashen da ke kula da cin zarafin mata da kuma yara ƙanana a babbar komisariya ta nan birnin Yamai suka ɗauki aniyar ganin cewa za su taka rawar a zo a gani a wannan fanni, musamman ma ƙarƙashin jagorancin babbar jami'ar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin mata da yara ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize, mace da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta yi komi domin samar da al'umma na gari a wannan jiha tamu ta Yamai. Yayin da wannan shirin na gangamin wayar da kan al'umma daga wannan unguwa zuwa waccan unguwa da aka soma shi tun a ranar 27 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2024, wannan shirin da ke gudana kafaɗa da kafaɗa tsakanin Madam Zuwaira Hassan Hausaize da abokanin hulɗarta Da kuma shugabannin gundumomi guda biyar na nan birnin Yamai da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su yi abin a zo a gani, musamman ma akan wannan nauyin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdurrahman ta mika a hannunsu domin ganin cewa sun samar da al'umma na gari a wannan jiha ta Yamai. Wannan shirin da suke gudanar shi a halin yanzu na gudana ne cikin ƙoshin lahiya tare da fahimtar juna da sauraron ra'ayoyin al'umma kan wannan maudu'in da suka ɗauka na cin zarafin marasa galihu da kuma irin matsalolin da ake fuskanta a cikin gidaje, musamman ma daga ɓangaren ma'aurata. Madam Zuwaira Hassan Hauseze, a wannan wurin da take jawabi gaban al'umma, musamman ma a unguwar Fudirar da ke cikin gunduma ta uku, Madam Zuwaira Hauseze ta yi bayani a gaban al'umma, musamman ma na ganin cewa ko da yaushe suna samun matsaloli iri daban-daban daga ɓangaren ma'aurata da kuma wasu da ake cin zarafinsu kuma ba su da nauyin kare kansu. Wannan ne yasa take fatan ganin cewa tare da karɓar shawarwarin al'umma da bayyana ra'ayoyinsu don ganin cewa dukkanin jama'a sun ba da nasu ra'ayoyi don bullo da dabarun magance matsalar da ake fuskanta, yayin da ta yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su ba da haɗin kai akan wannan shirin na ceton ƙasa da shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman tare da mambobin gwamnatinsa suke yi na ganin cewa an ceto wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga turawan mulkin mallaka da ma masu hana ruwa gudu na ganin cewa sun durƙushe wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yana da kyau matasa a same su na gari, matasa masu neman gyaran gobensu, matasa waɗanda za su bayar da tasu gudunmuwa wajen gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Kamar ku mata, na ji an taɓo wata magana wajen ku, kun yi taɓi, ba shi ba ne. Akwai zomo cikin kaba. Kuna da laihi. Abinda an laihinku mata, yau ni dai namiji, sahiya ta waye, na yi sallah, na roƙi Allah, in na hita Allah ya bani abin da zan kawo gida a ci. Na bar ki da yara, na ba su karin sahiyarsu. In yaro bai tila kwal ba, in uba ya zo, ki zamna ki ba shi ruwa shi sha, sai ya ci abinci, ki ɗauki koshi ya ki shi ɗauki tashi, ku ci tuwo tare ku zamna. Cikin cin tuwon nan wani abu na zo maka cikin kai. Baban Zuwaira ko baban Muhammadu, yau fa Muhammadu bai kwan gida ba, kuma har sahiya ta waye bai zo ba. Ki tsaya ki gaya mu uban shi, Zuwaira bata ini gida ba. To ina tattahi? Ke yanzu ke za ki dibin Zuwaira.
Daga bisani, Madam Zuwaira Hassan Hauseze, babbar jami'ar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin mata da yara ƙanana, ta bayyana cewa tana fatan nan ba da jimawa ba alƙalumma a samu ragowar su, musamman ma dangance da irin musgunawar da ake fuskanta zuwa ga marasa galihu da kuma irin matsalolin da ake fuskanta a cikin gidaje.
Muka ce wanga ane za mu zo mu gamu da communauté, mu tattauna, mu kwatanta musu menene wannan violence kin nan, kuma yaya za mu yi tare mu sa hannu cikin juna don mu hana wannan violence kin nan ko mu rage shi sosai. Don kun san kwanciyar hankali cikin gida yake fara. In babu kwanciyar hankali cikin gida, ko an huta waje ma harka ba zai yi ba, tunda hankali rabuwa zai yi. Kenan ya kamata mu fara gina kwanciyar hankali cikin gidajenmu. Kuma an ce mace, an ce yaro, akwai namiji kusa ha, akwai namiji kusa, akwai maza su ma wanda suna ci wannan hali na violence basée sur le genre. Maza ma suna ci wata rana. Kenan muka ce ya kamata mu zo mu gane ku, mu tattauna da ku, mu kwatanta muku menene wannan cin zarafin da ake zance, me yake kawo shi, ko kenan, ko ya za mu yi mu magance wannan matsala na cikin gida, don kwanciyar hankali cikin gida yake fara. In kana da hankali kwance cikin gida, in ka huto waje kana da karhin yin wani aiki. Kenan shi ya kawo mu wajen ku yau don mu tattauna da ku, kuma da duk tambayoyi da kuke so ku ji akan wannan violence kin nan, don mu ba ku amsa.
Ta yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya ba da nashi haɗin kai da goyon baya da shawarwari na gari, kuma su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro na wannan birni na Yamai domin ganin cewa sun kula da kuma kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma na ganin cewa sun kai kokensu zuwa ga wanda ya kamata domin a shaye hawayen da ake fuskanta, musamman ma a cikin gidaje da kuma irin waɗanda ke fuskantar matsaloli daban-daban na musgunawa da cin zarafi zuwa ga al'umma. Ta yi fatan wannan kwanaki 16 da aka ware za su yi abin a zo a gani, za su taka rawar a zo a gani domin ganin cewa wannan shirin kuma wannan gangamin da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su kawo wayewa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A jihar Damagaram ana ci gaba da gudanar da gayya ta tsabtar gari da magabatan ƙasar nan suka ƙirƙiro a kowace Ladi ta ƙarshen wata. Akan haka ne al'ummar garin Gure da Taketa suka gudanar da sharar garin a ƙarƙashin jagorancin magabatan wannan yankuna guda biyu. Ga ƙarin bayani ta bakin Hadiza Yakubu daga Damagaram.
École Madarasa ta garin Taketa ita ce aka zaɓa domin ƙaddamar da soma gayyar tsabta ta shara a cikin tsarin da magabata suka hudo a kowane ƙarshen wata a faɗin ƙasa baki ɗaya. A lokacin da yake ƙaddamar da shagulgulan, préfet na département kin Taketa, Abdullahi Isiyaku, ya yi amfani da wannan dama don jinjina ma al'umma da sunan magabata na ƙoli.
Muka haɗa 'yan gari da sojawa saboda a san juna, a haɗa su don kowa ya san kowa, kowa ya san kowa. Daga cira kan ne muka haɗa su muka wannan shara cikin wannan wurin.
Su ma daga nasu waje, mai daraja Sarkin Garagumsa Ahmadu Rufa'i Mayana da wakiltaccen hukuma na Taketa Abubakar Na Allah, dukkansu sun yaba game da wannan kyakkyawar niyya ta magabata na ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban CNSP Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Muna kira ga al'umma, kuma al'umma suna karbawa duka, kowa da kowa, ba a bar maza ba a bar mata ba. Alhamdulillahi, kuma muna ma al'umma godiya. Bayan wannan muna ƙara gode masu magabata da suke tsaye tsayin daka. Gwamnatocinmu, Allah ya kama musu, Allah kuma ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu.
Mun zo, tubarakallah, sai jama'a sun karɓi kiran da muka musu. Eh, an yi shara yadda ya kamata, insha Allah, kuma ba abin da za a bari ba ne ba, domin ne hito daga sama.
Duk dai a cikin tsari na gayya ta sharar, kwamiti na kawo goyon baya ga CNSP na Gure ya zaɓi barikin Gure domin gudanar da tasu gayyar sharar, inda mambobin kwamitin suka zaɓi barikin Gure, musamman ma residence da kuma ma'aikatar 'yan kwana-kwana, wato sapeur pompier, domin zartas da wannan gayya, inda préfet na département kin, Kwamandan Haruna Halidu, ya je ne domin jinjina ma mambobin wannan kwamiti tare da ƙara musu ƙarfin gwiwa da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban CNSP, bugo da ƙari shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Ya bisa ga ayyukan da suke nan suna yi, ƙoƙarin da suke yi, alhamdulillah, wannan aikin an yi shi kuma da kyau, na yaba, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri.
Mu bayyana muku da cewa wakiltaccen hukuma na Gure da shugaban kwamitin sun yi amfani da wannan dama don gode ma jama'a game da ƙoƙarin da suka yi na amsa goron gayyata.
Yanzu kuma sai mu zo ga rahoton Alhaji Bizu Abubakar akan 'yan wasanmu na ƙwallon ƙafa na MENA da suka shiga cin gasar kofi na Afirka.
Haka ne, kamar yadda kuka sani, duk da ire-iren nasarorin da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Nijar na MENA suka ci a lokacin da suka kasa 'yan wasan Sudan da ci 4 da banza, sannan suka kasa 'yan Ghana da ci 2-1. Su dai 'yan wasa na Badu Zaki sun nuna hazaƙa sosai da kuma bajinta da ƙwarewa. To amma duk da irin goyon bayan da suka samu ga magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnati, da kuma irin yadda 'yan ƙasa suka ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar goyon bayan su da kuma addu'o'in da suka yi musu, 'yan wasan na MENA ba su samu suka ciro wannan tikita na zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka ba da zai gudana a ƙasar Maroko a shekara mai zuwa ta 2025. To amma ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka gabaki ɗaya, kamar yadda kuka sani, ta shirya waɗansu gasanni daban-daban banda wannan gasa ta cin kofin nahiyar Afirka. To akwai waɗansu gasanni da suka shafi gasar cin kofin ƙungiyoyin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na nan cikin gida, wanda kamar yadda kuka sani tun a shekara ta 2009 aka soma gudanar da shi daga ranar 22 ga watan Fabrairu zuwa ranar 8 ga watan Maris. To amma kawo yanzu Da sannu-sannu wannan gasar ta soma ƙarfi sosai, kuma ita ma ta zamanto gasa ce wacce ƙasashe da dama ke ƙoƙarin shiga domin nuna bajimtarsu. To dangance da haka ne, idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu daga ranar 1 zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu mai zuwa, za a buga ita wannan gasar a ƙasar Kenya, Tanzania da kuma Uganda. To dangance da haka, 'yan wasan MENA gungu na biyu sun shirya tsaf domin wato shiga cikin wannan gasar, inda karo na farko za su buga shi ne da 'yan wasan ƙasar Togo a birnin Lome a ranar 22 ga watan Disamban nan da muke ciki. Sannan karo na biyu za a buga shi ne a birnin Bamako na ƙasar Mali, tsakanin su dai har wa yau da 'yan wasan na Togo. Burkina Faso ta kara da Cote d'Ivoire, Mali kuma ta kara da Mauritania. To dangance da haka, a wannan karon ma 'yan wasan MENA gungu na biyu suna buƙatar goyon bayan 'yan ƙasa 100%. Haka zalika suna buƙatar addu'o'inku domin ku taya su su samu su murje 'yan ƙasar Togo domin samun wannan tikita na zuwa karo na ƙarshe na gasar da zai gudana a ƙasar Kenya, Tanzania da kuma Uganda. 'Yan wasan Togo dai kun sani ba kanwar lasa ba ne, su ne fa suka hidda 'yan Benin daga cikin wannan layi. Kenan dole sai an zage ne, an tashi tsaye, an ba da goyon baya ga 'yan wasan ƙasar mu Nijar, 'yan MENA gungu na biyu, a taya su da addu'a saboda su samu su ci nasara. A ƙarƙashin jagorancin mai ba su horo, Coach Haruna Dulla, ba mu da wani shakku a game da waɗannan 'yan wasa namu na MENA gungu na biyu. Tabbas za su iya su hidda suhe a wuta, za su iya cin nasara akan 'yan Togo idan Allah Maɗaukin Sarki ya ba su sa'a sosai. Sa'a da rabo su ake fata, kuma su muke so. 'Yan Nijar, daga yanzu ku sa addu'o'i a masallaci, a gida, a wurin biki, ko ina. Allah Maɗaukakin Sarki ya taya waɗannan 'yan wasa na MENA gungu na biyu, Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, sannan kuma mu samu cin nasara kamar yadda muke buƙata, saboda Nijar ta kasance zakara a cikin sha'anin wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka, kai ma har da duniya baki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda zan sake zo muku da wasu sabbin labarun. A madadin abokan aiki na suka taimaka mini, musamman ma Abdurrahman Sidi da ya shirya labarin, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya. Assalamu alaikum.